Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau idan mai kowa mai komai ya yadda, cikin ikon sa zugurar sa, gani a Laka ko Laka Laka ko Laka Laka Laka, gani a wani gari Laka wanda ban taba tunanin zan taba bin ta hanyar nan ba, amma duk abin da Allah ya rubuta maka, wallahi baka tsallake shi. Kuma daɗin da na ji shine garin gashi dai ƙauye ne, amma kuma ga ilimi a garin, sai ya fi wani birnin ma. Laka sai ya fi wani birnin ma, da natsuwar mutanen garin, da kimar mutanen garin, da darajar mutanen garin. Wannan sai nuna mana cewa ashe ilimi shi yake tabbatar da rayuwar mutane a duk inda suke. In dai akwai ilimi a duk inda rayuwa take, to tabbas wannan al'umma da ikon Allah za ta zama nagartacciyar al'umma. Haka ne? Saboda haka ina ji daɗin kasancewa tare da ku. Allah Ubangiji ya tabbatar muku da halayyanku na kirki. Allah kuma ya fi mu yabawa. Allah ya karɓa. Allah ya taimake ku akan tarbiyyar 'ya'yanku. Yau darasi da muka ɗauko shine gudumawan mata a tarbiyyar al'umma. Gudumawar mata a tarbiyyar al'umma. So tarin yawa mata idan muka zauna muna ganin kama ko kuma ana ganin mu har yanzu ana ɗaukan mu a maida mu duniyar jahiliya. So tarin yawa maza, ko in ce wasu mazan, ba sa tunanin irin rayuwar ya mace. Rayuwar ya mace a gidan iyayenta ƙanƙanin rayuwa ne. Abin da zai baku mamaki, duk ran da aka aurar da ke a matsayinki na ya mace, ran da aka ce an aurar da ke, mun gane, ana aurar da ke, kin rabu da iyayenki kenan har abada. Ko a lahira a gidan miji kike tashi. Muna gane wannan? Ko a lahira a gidan miji kike tashi, ba ki sake tashi a gidan iyayenki ba, sai dai ku yi makota kuma da iyayenki. Wannan shine rayuwar mace. Wannan yasa mace ba a ɗaukan mace a ba wa mijin da bai san me yake yi ba. Ba a ɗaukan mace a je a ba wa mijin da ba shi da ilimi. Ba a ɗaukan mace a bai wa mijin da bai san halal ba, bai sha halal ba, bai kuma ci halal ba, bai nemi halal ba, ba a bayarwa. Saboda wannan mace da muke magana, dan a gaya miki tana buƙatuwa ga wani yanayi na rayuwa. Wannan macen shi yasa idan ta fita daga gidansa ake nema mata nagarta, saboda ita ce al'umma. Ilimin ya mace ilimi ne na al'umma, ilimin ɗa namiji ilimin shi shi kadai. Za ki ga ita mace, ku duba ki gani, misali mata ba mu da cikakken hankali, amma Allah ya mana baiwa iri-iri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa yana jin mamaki mace mai raunin ilimi ko mai raunin ƙwaƙwalwa a ce namiji mai cikakken hankali ta iya superseding ɗinsa, wata ta iya durmuya shi, ta juya shi ta yadda ta ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin mamakin mace. Za ki ga sarki rawa da rawani yana kafafa a fada, yana zuwa sai ki ga mata tana walfa shi. Ki ga malami ana kiransa malami yana amsawa, ana jin shi ko ina, yana zuwa sai ki ga wata 'yar kankanuwar yarinya tana walfa shi. Wannan shine baiwan da Allah ya wa mace. Ku dubi Ummu Salma, Allah ya kara mata yadda, lokacin da za a yi fatahu Makka, da suka fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan suka kasa shiga Maka, ba a shiga Maka ba wannan lokacin. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu za su shiga, za su yi umra, amma ba su shiga ba. Aka tsaye da su, aka ce ba wannan shekarar ba. Da aka zo aka zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu sabai su je su yi aski su yanka. Sabai saboda ransu ya ɓaci, ba sun shiga Maka ba lokacin, suka zauna suka ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ya ce mata, gashi fa ina cewa sahabbai su tashi su yi aski su yanka, sun ki. Ta ce karka ce musu komai, karka sake ce musu komai, ka tafi kawai, ka je kai ka yi askin ka yankan, ka ga me zai faru. Ya bi wannan shawaran, bai rena shawarar ta ba, bai ce mace ba ne, ya tashi ya je ya ɗauki ya yi askin shi kuma ya yanka. Kawai kafin ki ankara, sahabbai kowa ya bi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi. Shawaran waye? Shawaran mace. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ita ce wacce ta gaya wa, ta bambanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika da aljani. Lokacin da ya fito kogon Hira, Ya fito kogon Hira, mala'ika Jibrilu ya matse shi, yana ce mishi ya karatu, ya karatu, ya ce shi ba mai karatu ba ne. Lokacin da ya gudo ya zo gida, ya zo wurin Nana Khadija ne, Allah ya kara mata yadda. A tana ba shi ƙarfin gwiwa saboda tana da ilimi, tana ba shi ƙarfin gwiwa. Ta ce masa, kai baka taɓa bautan gunki ba, ubangijin da kake bautawa ba zai taɓa tozarta ka ba, baka taɓa bautan gunki ba, baka taɓa shan giya ba, kai kana da amana, kana da zumunta, kana son marayu, kana girmama danginka, kana kaza, kana kaza. Amma barin gari, idan aljani ne ko mala'ika zan gane. Sai ta ce masa, sai ta cire ɗan, kana ganin abin yanzu? Ya ce yana gani. Ta cire ɗan kwalinta. Yanzu kana gani abu? Ya ce baya ganin. Sai ce dama na gaya maka, aljani ne ba mala'ika ba, don Allah ba zai cutar da kai ba. Ba ta da ilimi za ta yi wannan? Za ta yi wannan? So idan kika zauna a laka yau, kina damu mu da surutu, kar ki dame mu da surutu da Allah. Kin shigo daga baya kina ta surutu. Idan kika sake surutu zan kora ki waje, wannan bai jan hijabi zan kore ki waje. Muna ganewa? Idan kika zauna a laka yau, a laka ɗin nan kika dama kika zama wawiya, to ke kika ga dama. Amma ba wai don ilimi bai iso miki ba, ba wai don wayewa bai iso miki ba. Muna ganewa? Saboda haka wannan ilimin da kika samu shi muke so mu yi magana a kai yau, don ki san yadda zaki tarbiyyar ƴaƴan nan da aka baki amana. Ƴaƴana ƴaƴanku ne, ƴaƴanku ƴaƴana ne. Idan muka tashi a wannan turba, to tabbas ƴaƴanmu za su gyaru. Na san yanzu muna cikin tashin hankali irin tarbiyyar ƴaƴanmu da ya lalace. Tarbiyyar ƴaƴa ya lalace. Da idan kika taso daga maraya, kika taso daga gari, inda zaki zo ki samu kwanciyar hankali shine ƙauye. Muna ganewa? Shine ƙauye. Zaki zo ki samu kwanciyar hankali. Kakanni na nan, saboda tarbiyyar ƙauye tarbiyya ne wanda nagartacciyar tarbiyya ne. Sun san darajar kansu, sun san darajar na gaba da su, sun san darajar malaman, sun san darajar iyayensu. Haka ne, su ba a kaya musu wani sabon abu su gani da zai bata musu tarbiyya nan da nan. Amma yanzu kwama calan da yake ƙauye ya fi na birni. Kwama calan da yake ƙauye ya fi na birni. Wallahi da abun kunya ne a ce ki ga yarinya ta yi ciki a ƙauye, abun kunya ne. Amma yanzu ana yi. Har iyayen ƙauye yanzu sun iya zubar da wayansu da ciki. Da ba a yi. Zai miki wahala ki ga samari a ƙauye ya ɗauki sigari ya busa, wallahi ba za a ba shi aure ba. Sigari wannan idan yana busawa, wallahi ba za a ba shi aure ba. Balle a ce ba sigari ba, ya koma ga wiwi, har yana shan tramol da waye da waye. A ƙauye wa zai kula shi? A ƙauye shine zaki ajiye abincinki a rumbu lafiya ƙalau, ba ɗan da zai je buɗe miki rumbu ya miki sata, saboda tarbiyya irin na ƙauye. Tarbiyya dan su abun kunya ne idan aka kama yaro yayi sata, wallahi har iyayensa zai musu wuya su zauna a ƙauyen, saboda abun kunya ne. Amma banda yanzu, ban san ko wannan abin yana damun ku ba. Da a ce yana damun mu, wataƙila da mun tsaya akan ta yaya za mu yi mu gyara wannan. Mazajenmu za a zo a je sana'a, za ba za a ciyar da ke ba, ba za a shayar da ke ba, za a suturantar da ke ba. Ba a bi ka'ida na auratayya na musulunci da nan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. A aura a saka, a aura a saka, a aura a saka. Mutum ɗaya sai ki gan shi da yara 40, bai iya lura da guda biyu ba. Yara suna zaune, ya kwashi kadarar sakarkaf ya siyar da shi, sannan bai iya lura da kansa ba, balle ya lura da 'ya'yan da Allah ya bashi amana. Sai aure sake, sai aure sake. Ki ga mutum da ɗaki biyu, ɗaki biyu, matansa huɗu. Wannan ɗaki ɗayan gado mai rumfa guda huɗu a ciki, ga naki, ga na mabiyar da uwar gida, ga na uku, ga na huɗu. Kayan ki na ƙarƙashin gado. Ran da kike da girki sai ki same shi a ɗayan ɗakin. Yara suna kwana a maƙota. Amma kuma muna nan yau muna ta zuwa neman kuɗi. Ki ɗebi buhun shinkafa ki fita ranar kasuwa, ki ɗebi na masara ki fita ranar kasuwa. Kina nan kwata-kwata ba ma tunanin kwanciyar kabari, ba ma tunanin kwanciyar kabari. Sadaka wannan, in aka ce a yi sadaka, sadaka wannan ba za ki cire ki sadaka ba, ba za ki koma kina tunanin ran da za a ce za a yi display kina da kuɗi. Wannan shine ƙalubalen masifan da muke ciki.